Ya yi umarni da mu saba makafirai, domin kafirai makiyan mu na, makiya addinin mu, makiya annabin mu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. To duk abun da su suke yi, shari'a sai ta ce mu saba musu don mu bambanta da su a ɗabi'ance. Hatta abubuwan da sun kai shahara da su, sai shari'a musulunci ta hana muna yin koyi da abubuwan da an kasan ba mai yin su sai kafirai. Allah ya ji kan Shehu Usman, yana da littafi da yake magana akan wannan babe kawai. Kuna fahimta? Wato kawai yana magana ne akan hana muminai, duk mutumin da an mumini, hana shi da yin kwaikwayo da kafirai. Kuna fahimta? Allah ya ji kan Shehu Usman. Mala ce wa qad waradat al ahadithu sahiha fil hassi ala qasihi. Wato hadisai ingantacci sun tuzgo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam waɗanda suke magana game da zaburar da mutane game da kace gashin baki, wa ihfa'il lihiya, da kuma cika geme. Ma'ana yadda geme yake, to tun ranar da ya fara hituwa, ranar a lokacin hituwa te. Magana wani ya ce ni da geme, kai da geme, wai kun san wannan jahiliya ta wuce ko? Uban mutum in ya ga yaro ya fara geme ya ce wai lahiya kake, ni da geme, kai da geme, wa adda cijo? A'a, kamalar dattijo shine ya ga ɗanai da geme ya tabbatar da shi akan abin da annabi ya koyar da sahabbai ne. Hadisai ɗaya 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 fiye da hadisi 40 annabi yana umarni game da tsayar da geme. Dan shi ma malamai sun kai matuƙa wurin bayani akan muhimmancin geme. Yana ɗaya daga cikin abin da ake mayyazewa tsakanin mace da namiji. Ma'ana yana cikin alamar da ka nuna kayi kamanceceniya da mata, ka aske geme. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana Allah ya la'ani almutashabbihina minar rijali bin nisa'i, mazaje masu kamanceceniya da mata. Geme son aka yi kabar shi ya cika. To shine mala ya ce hadisai sun tuzgo waɗanda suke zaburawa game da cika geme, wa irsaliha wa ikramiha, wato da barin gemin, ka saki gemin, da kuma girmama gemin. Babu magana wai cewa a in ya kai kamu kaza ai an samu, ai wani da wani sun ba da fatawa in ya wuce kamu kaza ana iya kai. A'a, shi manzon Allah ya ce a kace. Don haka ka bar geme, karramawa ta Allah ya yi ma. Ma'ana wannan gemin ba za ka gano matsayi ne ba sai ranar alkiyama. Kuma wallahi duk wanda ya mutu yana aske geme, in bai tuban ma Allah ba sai Allah ya mai azaba. Saboda geme ba, wato da ake cewa geme sunna na, to me ake nufi? Geme ho wajibi na. Ma'ana inda zaka aski geme kashi Allah zai baka. Ba wai in ka ga dama kayi kana da lada ta barin geme in ka aski. A kuma da abin da ake ƙasar Hausa, sai a ce in baka isa aza geme ba kakka aje shi, wai in baka iya tsaye da dattako ba kakka bar geme. Don Allah abubuwa wai dai sai an kai ka wuta da ƙarfi da yaji. Dattakon ka daban, geme daban. Geme kamanceceniya ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma duk annabawa geme gare su. Kuna fahimta? Mala ya ce kuma da girmama shi gemen, gemen ya zama kana jin cewa wata sha'ira ce min sha'airil Islam. Tunda manzon Allah ya ce ayi, to ba sai ka san me illar da ta sa manzon Allah ya ce ayi ba. Lima fi baqa'il lihiya min al jamal, saboda abin da yake gabarin geme, wanzar da geme, min al jamali, na kwalliya. Ana son a gwada ma namiji cikakken namiji, to za a gane da geme. Kuma in an ka ce geme fa, ba wai nan ɗaya na gaba ba, a'a, tare da saji. Geme tare yake da saje. In Allah ya sa shagiri kake, wannan babu laihi. Amma kuma ka karkare saje ka bar nan kawai wai da sunan ka bar geme, har yanzu ba Ahlus sunna wal jama'a kake ba. A dole ka bar shi ya hito ya cika liyaliya, saboda ranar alkiyama Allah ya sa ka cikin sahun waɗanda za a ba falala ta cika geme da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ba da umarni. Mala ya ce wa mazhadir rujula, da bayyanar da mazakantaka. Mazakantaka, kun san mazakantaka? Zamanka namiji, ba muna maza ba. Alama ta zamanka namiji a gami a ga geme gare ka, shi alama ta namiji. Don shi za ku ga, to yanzu idan aka mai sheka bayan window an ka ce ka leko, an ka mai da mace bayan window an ka ce ta leko, misali Larabawa ba za su iya bambancewa tsakanin mace da namiji ba sai ta hanyar geme. Don yadda take da gashi har gabanta, haka shi ma namiji yana da gashi har gabai ne, in ba mu 'yan Najeriya da rana ta kashe gashin ba. Kuna fahimta? To kai da gashin kai, ita ma da gashin kai, to me zai bambanta ka da ita? Shine a gane ka da geme da saje cip cip cip. Shine malamai suke cewa to in aka samu jarabawa ita ko mace geme ya hito mata fa, me hukunci? A ya halatta ta aski, saboda wannan siffa wata jarabawa ta Allah ya mata. Ma'ana galibi ba a cika samun mata da geme ba, amma ana samun mace cicicip, ita ma kumcin ta ya cika. Ka auro amarya, ana tahowa sai ka ga geme ga kasumba, ga geme ga saje. To wannan wani abu ne kuma jarabawa ce, amma ya halatta ita ta aske, kamar yadda malamai suka yi ta rubuce-rubuce akan irin wannan. Don haka dai wato bayyanar da zamanka namiji, alama tana nuna a gane kai cewa namiji kake, shine a ga wannan.
Wa qad aqasa kasirun minan nasi al'amra. Mala ya ce da yawa daga cikin mutane sun yi akasin umarnin da an kai, wannan al'amarin sun canza shi. Maimakon a ce sun bar gemi, to sun canza sun koma abin da mata an ka sani da shi, shine aske gemi. Fasaru, sai sun ha kasance, ma'ana sai sun ha kasance su waɗanda sun ka akasa wannan, yuwaffiruna shawaribahum, suna cika gashin bakin su, wa yakhliquna lihahum, suna aske gemin su. Sai kaga mutum ya bar gashin baki zaro zaro, ya aske gemi, ba sai an faɗa ma ba, dan gargajiya na. Ahlus sunna wal jama'a kan kace gashin baki ya kai, sannan kuma yayi mi? Ya cika gemi. Aw yuqassiruna ha, ko su kace gemin. Kakka ce to ai ni ban aske ba, amma ina dan gyara ne. Shi Allah wai da yayi ka ba haka yake son yayi ka ba. Gyaran mi? Abinda ake so in har wani abu zaka yi, ka shaci abinka, ka shawa mai mai. Manzo Allah har turare yana sa ma geme ne, amma ka taho ka sa aska ka karkashe nan, kuma duk wanzamin da ka aske geme sai Allah ya mai azaba. In wanzami ka samu wanzami ka zauna ka ce kana son a kwarkware mana, a kwalkwale mana, ya ce a wallahi ni ba dan bid'a nake ba. Don ahli sunna wal jama'a kan duk wanzamin da ahli sunna, wallahi ko ka sa shi kwalkwale geme ba zai kwalkwale shi ba. Allah ya sa mu gane. Malam yake cewa wato sai su kasance suna kace geme. Wa fi kulli hadha mukhalifatun li sunna, dukkanin wannan mukhalifatun li sunna, saba ma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam na, wal awamiril warida fi wujubi ihfa'iha, da umurnoni, ba umurni guda ba, umurnoni waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi, waɗanda suka tuzgo fi wujubi ihfa'iha, game da wajabcin cika geme. Umarni ba ɗaya ba, ba biyu ba. Yanzu manzon Allah naka cewa ku cika geme, ku cika geme, amma tare da haka a same ka kayi tsaye ga madibi, nan ya ɗan ƙaro, ka ce wai nan gehen ga ya hi tsawo, bari ka kace, wanga gehe ya hi tsawo, bari ka kace. Ranar alkiyama sai a tattaro ma wannan ɓannar da kai, sai ka ga cewa wannan abin ya zama ma matsala. Min ha hadisu Abi Huraira. Kana son ka sani wai ina hadisan da sun ka nuna cika geme? Yace daga cikin su akwai hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda da Abu Huraira. Abu Huraira ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce juzzu shawarib, ku kace gashin baki, ma'ana shi gashin baki ba a son ku bar shi zaro zaro. Wa arkhul liha, wato ku bar geme, ma'ana ku cika geme ya ciko ya ciko. Khaliful majusa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khaliful majusa, ku shafa majusawa. Su wane ne majusawa? Masu bautar wuta. Ashe alama tana nuna karkarar geme da yi kana kace shi alama ce na kayi koyi da wasu waɗanda ba mu ba. Su wane ba mu ba? Su ne kafirai. Allah ya tsare mu da koyi da kafirai. Wa hadis bin Umar, da hadisan Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda da Abdullahi dan Umar, anin nabi sallallahu alaihi wa sallam, shi ma daga manzon Allah, annabi ya ce khaliful mushrikina, ku saba ma mushrikai. Suwa? Da duk duniya manzon Allah ka magana, duk wanda ya yarda manzon Allah shi Allah ya aiko, to ga manzon Allah yana cewa khaliful mushrikina, ku saba ma mushrikai. Kawar mun ce manzon Allah da wace siffa da wace siffa za mu yi wadda za mu bambanta da mushrikai? Sai manzon Allah ya ce wafirul liha, ku cika geme. Kenan yana cikin saba ma mushrikai cika geme. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa afu shawariba, kuma ku sassabe gashin baki, ma'ana shi gashin baki ku sassare shi, ku cika geme, ku sassare gashin baki. Amma yanzu sai a aske geme a cika gashin baki don daidai shaitan ya gwada ma cewa ka saba ma manzon Allah kana ji kana gani. Fa'alal muslim, mala ya ce to wajibi na akan musulmi an yaltazima bi hadha, shine bi hadha al hadayin nabawi, wato wajibi na ga musulmi ya lizimci wannan shari'a ta annabta, ma'ana shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sannan kuma wa yukhalifu ada, ya saba ma makiya, makiyawa, makiya addinin musulunci. Wa yatamayyazu an tashabbuh bin nisa'i, kuma ya bambanta an tashabbuh bin nisa'i, daga kamanceceniya da mata, ya bambanta daga kamanceceniya da mata. Wato alama ta mabiyi manzon Allah kake ya zan duk wanda an maki manzon Allah kana ki ne. Amma ka ce kana son manzon Allah, amma ababen koyin ka su ne waɗanda sun shahara wurin kiyayya da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan yasa kun ka ga yan bid'a ba su da target sai ahli sunna. Don haka in za a suka sai a soke ka da geme, ga geme busu busu kamar kaza, ga dagaggen wando kamar kaza. Wannan jahilci ne. Don Allah wazo da umarni da geme, wazo da umarni da ɗage kwardallinka? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siffa ce ta manzon Allah, kuma don an ayyara ka da wata siffa ta manzon Allah, ai nasara ka ci. Don haka ya kamata dai a ce mi, ya kamata a ce muna kwaikwayo da mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine mala ya ce ko mutun ya bambanta daga kamanceceniya da mata. Kun ga malam yana yi ma ishara kamanceceniya da mata yana cikin aske gemi. Mala ya ce na huɗu, taqlimul azafir, kace akaifa, ma'ana yana cikin sunnonin Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Sunna ce mustahabbiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana mabiyinai ga tsarin da an kai. Wa huwa shine wa huwa qassuha bi haythu la tutruk hatta taqul, wato kace akai ta yadda ba za a barta ba har sai ta yi tsawo. Ma'ana ɗabi'a ce ta waɗanda ba mu baka ga akai hon mutum zaro zaro. Wa taqalim mala ya ce kace ta yujammiluha, yana kawatar da ita. Ma'ana in kana son ka zama kana da kwalliya, kwalliya ta addinin Musulunci, ba kwalliya ta kafirai ba, to ya zama kana yi kana mi kana cire akaifa. Wa yuzilu al-awsakh, kuma yana gudda dauda, ma'ana dauda da take almutarakima tahtiha, wato wadda take tattaruwa ƙarƙashin akaifa. Shari'ar Musulunci ta haka nuna ma wai ƙarƙashin akaifa akwai dauda wadda ka zama ƙarƙashin, in ka kada hannu cikin abinci yanzu wannan fozin din ya faru cikin abincin da sauran abubuwa. Don haka ka cire, don mi? Don kai daidai da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Mala ce wa qad khalafa hadhihi al-fidra, wato annabawiyya, ba'd al-muslimin, wasu sashe daga cikin musulmi sun saba ma waɗannan sunnoni na annabta, wannan sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Da yawa daga cikin mutane sun saba ma wannan. Fasaru yudiluna azafirahum, fasaru sai sun kasance yudiluna azafirahum, suna tsawaitar da akai hinnin su saboda saba manzon Allah. Kawai sai kaga mutum da akai wa zaro zaro, shi gashi nan dai baka ma san kowane iri na ba. Au azafira usbi'in muayyan, ko ya zama mutum ya bar wani akaifa ta wani horce ayyananne min aidihim, daga cikin horutta. Sai kaga wani ba dukka yake bari ba, sai ya samu wani horce sai ya bar akaifa gare shi. Kullu zalika min tazyin ash-shaytan wa taqalidin li a'da'illah. Dukkanin wannan yana cikin kawatawar shaytan, sannan kuma da mi, wato yana cikin kawatawar shaytan wa taqalid, da kuma taqalidanci li a'da'illahi, da waɗanda suke makiyan Allah. Taqalidanci na da makiyan Allah. Kaga mutum ya bar akaifa ko ta horce ƙarami ko ta babban horce ko wani farce na tsakiya, shi yana ganin wannan kwalliyata, amma ɗabi'a ce ta makiyan Allah. Duk abin da anka ce wannan ɗabi'a ce ta wani wanda wannan ɗin makiyin Allah na, to ya kamata ka bambanta, ka ji cewa lallai baka son wannan abin misa, saboda mai wannan ɗabi'a makiyin Allah ne. Mala ya ce natful ibdi, wato tsige gashin hamutta, ai izalatu sha'r, shine izalatu sha'r, wato gudda gashi wanda yake annabit fihi, wanda yake cira ga hamutta. Wa yusannu izalat, wato sunna na gudda wannan gashi, gudda wannan gashi ta hanyar mi? Tsigewa. Kana iya sa hannu ka tsitsige, sai dai malamai suka ce in wannan din yana da matsala gare ka, akwai wanda yanayin hwata te in yassa ya tsitsige shi zai iya bashi matsala. Shi na sai malam don ya kawo mami addinin Musulunci sauƙi gare, ya ce aw al halqi, ko wato askewa, kana iya tsigewa, kana iya askewa, aw ghairihi ma, ko wani wannan, lima fi izalatihi minan nazafa, saboda abin da a cikin gudda shi minan nazafa, na tsari, na tsafta, wa qada'ir rawa'ihil kariha, da wato kawar da wararraki, wari wanda yake mai muni, ya zama ka gudda shi daga jikinka. Duk shari'a ta ka nuna ma ka zama mai tsafta, duk wani wari da zai taso daga jikinka ka kawar da shi. Mala ce allati tajtami'u ma'a wujudi hadha ash-sha'r, wadda take tattaruwa tare da samun in akwai wannan gashin, to za a samu irin wannan wari wanda yake mai muni, wanda mala'iku ma ba su son irin wannan wari. Fa hadha huwa dinuna al-hanif. Mala ya ce in kana son ka gane wannan shine addinin mu, miƙaƙƙen addini, ma'ana addinin da babu karkata a ciki ne, addinin da Allah ya aiko annabawa da shi. Umirna bi hadhihi al-khisal, an umurce mu da waɗannan ɗabi'un, lima fiha min at-tajammul, saboda abin da a ciki na kwalliya, ma'ana waɗannan ɗabi'u ne waɗanda ɗabi'un akwai kwalliya ga addinin wato wanda yake mabiyi addinin Musulunci, wa tadahhur, kuma akwai tsarki, wan nazafa, kuma akwai tsafta. Ga kwalliya, ga tsarki, ga tsafta. Waliya al-muslim ala ahsani hal, saboda kuma musulmi ya zama cikin mafi kammalar hali, ya zama ɗabi'u ne da halaye ne da siffa ta halitta ta siffantu da siffofin da kowa na murna da irin wannan mutum. Mubta'idan an taqalidil kuffar, ma'ana mubta'idan yana mai nisanta, an taqalidil kuffar, daga taqalidanci, ratayuwa ga kafirai, wal juhal, da wawaye jahilai waɗanda ba su da masaniyar komi a cikin addinin da Allah ya kuma manzo Allah. Son aka yi in kana da alaka da sunna ka bambanta da ɗan gargajiya, ka bambanta da ɗan bid'a, ka bambanta daga magarin mutane. Amma in mun ka duba mun ka ga huskar ka irin ta ɗan gargajiya, wandon ka irin na gama garin mutane, to ya nuna baka gane sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Komi naka akwai irin na manzon Allah. Kai kai koyi da manzon Allah, ko da mutanen garin ku za su tsangwame ka ko za su yi ma jiha'i. Mubtakhiran bidinihi, mutum na mai alfahari, yana mai jin.
Cewa shi fa in dai game da addini na ba inda yake jin kunya. Ma'ana kai kana jin addinin ka ya ishe ka. Don Allah haka muke? Da yawa yawa akwai wanda in ya zo wani wuri zai ga duk ya muzanta, saboda ya ga gashi cikin wata siffa wadda ba ita a siffar 'yan duniya ba, ba ita a siffar irin waɗannan mutanen ba, sai ya ga cewa bari ya ɗan sassabto wando ne, yanzu wando bakin kwabro yake, bari ya ɗan ƙara bashi gaba. A'a, ya zama kana mai jiji da addinin ka, cewa duk inda kake a nuna ka a matsayin mabi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mudi'an li rabbihi, yana mai da'a ga Ubangiji ne, muttabi'an li sunnati nabihi sallallahu alaihi wasallam, yana mai biya ga sunnar annabinsa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ka ji cewa duk duniya in manzon Allah ya umurni kana iya saba ma kowa, amma an ka ce ga umurnin manzon Allah, ga umurnin wani, har ka tsaya kana lalaba wani za a ɗauka, kai kana gani sai a ce ba ka ganin komi, makahon banza. In manzon Allah ya ce kaza, to shi manzon Allah shi ka gani, in ya ce ayi kaza ba a tsayawa shawara. Abinda ɗaya ake son ka tabbatar shine hadisin da ya nuna abin ya inganta. Eh, to duk mutanen garin ku in sun saba ka saba musu, babu ruwanka da su, saboda ranar alkiyama kai za awa tambaya. Don haka ya kamata mu siffantu da irin waɗannan siffofi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Mala ya ce wa yudafu ila hadhihi al-hisal al-khams, wato kuma ana goyawa ga waɗannan ɗabi'un guda biyar, ana ƙara wasu minana asiwaku, yin asawaki. Ma'ana can bayan mun karanta hadisan da sun kai magana akan asawaki, to yanzu nan malam yana nuna ma bayan waɗanga ɗabi'un da an ka karanto ma, to akwai mi? Akwai yin asawaki, shi ma sunna ce ingantatta. Mun karanta baya Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ba don ka in tsananta ma al'umma ta ba da na umarce su da yin asawaki tare da kowace arwalla. Wastin shaqul ma'i, da shaƙa ruwa. Me fa'ida wurin shaƙa ruwa? Ku duba, hatta yanzu zamani ya zo, likitoci sun gano shaƙa ruwa ga ɗan adam yana ƙara mai lafiya. Ma'ana shi addinin musulunci ya daɗe da baka wannan formula cewa mi? Shaƙa ruwa, wal madmala, da kurkurar baki, ma'ana sanya ruwa a cikin baki a murza su, wa gasalul barajin, da wanke waɗannan gwiwoyin na horutta, waɗannan wuraren, wai duk a gwada ma tsaftace addinin musulunci. Mala ya ce kamar ka ce menene albarajim? Kuna fahimta? Jam'i bar shine. Mala ya ce wahiyal uquda allati fi zuhuril asabi, wato shine wannan kulli wanda yake wato bayan horutta, duk wannan wuraren ya zama kana yi kana wanke su, saboda duk wani abu mai muni da yake da alaka da wurin ya zan ka gudda shi. Yajtami'u fiha al-awsakh, waɗanda daudodi suke tattaruwa a waɗannan wuraren. Mala ce wal istinja, da kuma kama ruwa. Kun ga addinin musulunci yanzu kai baka farin ciki kaga yadda Allah ya baku shari'ar da manzonku ya zo muku da ita. Ku diba hikimar da a cikin tsarki, wanda ba mu ba in ya zauna kusa gare ka da an dan samu wani gumi wurin bai zaunuwa. Saboda mi? Saboda su ba sa yin tsarki. Kawai za su zo in fitsari sun kai, in bayan gari, kawai suna gamawa tashi ɗaya za su yi. Kila ko sun sa wani abu sun shahe, amma dai ɗan yanayi kaɗan ba za ku gano haka ba sai kun samu mutumin da yake wanki. In an jarabe shi da wankin kayan arna, sai ka sha mamaki, in ya zo wankin kayan arna shi kai ne yana cikin bakin ciki. Wannan kuma jarabawa ce. Wa zalika li hadisi Aisha radiyallahu anha qalat, wannan kuma saboda hadisin Aisha, kamar ka ce ina hujja, ya ce dalilin da mun ka kawo ma wannan don hadisin Aisha, Allah ya ƙara yadda da ita. Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce asharun min alfi'ira, abubuwa guda 10 suna cikin fidira ta addinin musulunci, ma'ana suna cikin sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Qassu sharibi, wato kace gashin baki, wa ihfa'ul lihiya, da cika geme, yana cikin sunnar Annabi. To nan gaggaje an ce sunna ka ɗauka wai in kayi kana da lada, in ka bari babu wata matsala. Wasiwaku, da asawaki, wal istinshaqu, da wal istinshaqul ma'i, da shaƙa ruwa, wa qassul asfari, da kaca akaihu, wa gasalul barajin, da wato wanke waɗannan gwiwoyin na farutta, wa natafil ibdi, wato kace hihizge gashin hamutta, wa halqul anati, wato da kuma cire gashin mara, aske gashin mara, yana cikin sunnonin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanti qasul ma'i, da tsarki, ya'ani al-istinja. Qala Mus'ab bin Shabi, shine wato Mus'ab bin Shayba yake cewa ahadu ruwatul hadis, ɗaya daga cikin marwaitan hadisi ya ce wa nasitul ashira, na manci na 10, illa an takuna al marmada, sai dai ta kasance kurkurar baki. Ma'ana na 10 din shine kurkurar baki. In kun kalisa fa za ku ga waɗannan abubuwan guda tara ya jero, ya ce ya mance na 10, In dai bai kasance kurkurar baki ba. Ya ku al'ummar musulmi, waɗannan abubuwa abubuwa ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Gwarajen malamai suka je suka yi aiki akan waɗannan hadisan na manzon Allah don a koya ma cewa a ko ina ga yadda manzon Allah yake yi. Sai ka dibi adadin kwanakin da manzon Allah yake yi kafin shi waɗannan, sai ka yi koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.